Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Zuciya da Ƙwanji. Yau za mu tashi a kashi na 32. Su kawu ba su daɗe da fita ba, Laila ta shigo falon nata. Lokacin tana tare da Maryam ƙanwar Abdullahi, wadda ta gayyato da kanta bayan su Safiya sun koma gida domin ta dinga ɗebe mata kewa, tana kuma taya ta da ayyuka. Tunda Laila ta shigo falon, Fatima ta ɗora mata ido babu ko kiftawa. Kallonta take da fatar ido, zuciyarta kuma na tattaro dukkan mukaman zalunci da ta'addanci tana naɗa mata. A hankali kuma sai ta fara kumbura kamar mai shirin fashewa. Sai dai kila idan Maryam ba zai barta ta fashe din ba. Laila ta zauna suka gaisa babu yabo babu fallasa, Laila da Maryam, domin Fatima ta ɗinke bakin ta ɗib sai huci kawai take. Hakan yasa Laila duk ta diriri ce, ta ce, "Tun satin da ya wuce na samu labari Fatima, ina ta ƙoƙarin in zo Allah bai nufe ni ba." Fatima ta ci gaba da binta da kallo kawai ba tare da ta tanka mata ba. Tsammanin Maryam duk cikin ragowar kukan da ta gama gurza ne, don haka ta kasa tankawa Laila. Maryam da ta ji nauyin shiru din Fatima sai ta shiga zance, amma kafin kalamanta su fito sai na Laila suka riga nata fitowa da wani batun. "Na yi tsammanin ma kina gidanku da har zan je can, ashe kina nan." Fatima ta ƙara fakar idan Maryam ta buga wa Laila harara. Maryam din kuma sai ta samu gabar da za ta yi maganar da za ta haɗo da Fatima. "Haba, yaushe za su tafi gida su ba ƙananan yara ba? Ko anti?" Dole Fatima ta yi murmushi da ya fi kama da yayi, kuma ta kawar da kai ta ƙara barin maganar ta ruwa. Can ma sai ta miƙe ba tare da ta dubi kowa ba, ta doshi ɗakin kwana ta turo ƙofa. Ta bar Laila da saƙe-saƙen hanyar da za ta bi ta shawo kanta. Ta fi kowa sanin wace ce Fatima da shegen taurin kai mai zafafa ƙiyayya, idan ta so kuma ba ta da saurin yarda, bare a gane abin da take so. Daga ƙarshe sai ta zaɓi miƙewa ta bi ta, duk kuwa da cewa bata tanadi abin faɗa ba. Ta samu Fatima kishin gide kan sofa bed, kuma shigowar Lailan ta sanya ta ta ɗago, kuma ta tashi zaune cikin fushi har ma ta riga ta magana. "Ina tsammanin ba karuwancin kare kawai kika gado ba Laila, har da rashin zuciyarsa. Ina ka shaidin da mai gidan nan yayi miki, ni kuma ina wulakancin da na yi miki. Ai ina tsammanin ko mutuwarsa kika samu labari babu rawar kafar da za ta kawo ki gaisuwa, ballantana da izinin Allah yana raye." Laila ta yi saurin zama kusa da ita jiki a sanyaye ta dafa kafaɗarta. "Idan labari na samu Fatima, da ƙyar zan gaskata cewa ke ce kika zama haka. Ke ce kike daga muryoyinki suke kara Abdullahi maimakon Alhaji. Ke ce kike ihun faɗa min baƙaƙen maganganu duk tsawon shekarun da muka daɗe tare, duk kin zubar da su." Fatima ta buge hannunta ta miƙe tsaye tana huci. "Oh, dan kin siffanta muryoyin nawa mai kama da gidan rediyo da mutum ke zuwa ya zuge jaka ya siye sai a sarrafa shi yadda ya so. Takaici na kullum ƙara hawa yake, musamman idan na faɗo irin wannan shafukan da rainin wayo da san awawantar da ni. Kar ki manta fa, da raɗin kaina na amince hawa turbar da zan kuma rayuwa da Alhaji. Babu wanda ya sa ni ko yayi min jin ido. Idan dai da dalilai nake jin ya kamata na koma wa Alhaji, ya wajaba ne a yi min uzuri a duba dalilan da idan na nemi janyewa za a yarda da su. Kuma cikin masu duba dalilan nawa ma bai kamata a same ki ba Laila, dan na san in na janyewa komawa auren Alhaji, ke tunikin tattara hannun zani zaki shiga." Laila ma ta miƙe suka jere suna kallon juna kai tsaye, amma fuskar ta cike da damuwa, ko dai ta ƙarya ce ko za ta zauna daren a fuskar ta ta ɗebo rawar baki ta ce, "Haba dan Allah Fatima, ki kori shaidanin da ke son giftawa tsakanin mu mana. Ki tuna matsayina a wajen ki ya zarce a iya kora duk wani abin alkhairin baya. Ƙaunar da na nuna miki duk tsiya da yadda saɓani ya shiga tsakaninmu ya wuce a ce kin ɗebe min dukkan ƙauna. Ni mai ƙaunar ki ce, ki dinga tuna haka." Yanzu hawaye Fatima take yi sosai, kuma murya a raunane ta hau nuna ta tana cewa, "Wallahi Laila, tunda nake ban taɓa ganin maci amana irin ki ba. A ina kika ƙaunace ni? A kan wa? A dangin Alhaji ko dangina ko dangin Abdullahi ko maganar ciki na kika nuna min ƙaunar, ko a wannan sabis ɗin da kika zame wa Alhaji? Kar ki wawantar da ni kin ji? Ba fa daga ƙauye aka lalubo ni ba, a mafarki aka nuna min kina cikin masu ƙaunata, sai na rantse miki da Allah idan na farka sai na yi tofin korar shaiɗan, dan na tabbatar shi yake ziga ni amincewa da ke ki kuma cutata." Ta ƙara rushewa da kuka sannan ta ci gaba da magana. "Tsinanne ma ba irin ki ban taɓa gani ba a duniya ta Laila. In taso da iyayena shekaru aru aru ba su taɓa da ni ba sai da na haɗa sirri da ke kika mayar da ni suke min kallon hatsabibiya kuma maƙaryaciya. To amma albishirinki, iyayena ba irin naki da na Hajiya Sa'a bane, sun isa da ni kuma na tarbiyyantu da tarbiyyarsu. Ba sai kin dogara da na zubar da ciki ba, ba sai Hajiya Sa'a ta yi kurarin biya na kuɗi ba, duk zan bar muku Alhaji. Cikin ruwan sanyi da umarnin iyayena zan bar Alhaji. Hajiya Sa'a ta aure shi ko ta aura miki shi idan tana so, dan naga kun fi ni buƙatar sa. Dama can ni bai taɓa daɗa ni da ƙasa ba. Ki je ki tambaye shi ki ji, ba shi da abin da zai ruɗe ni da shi wallahi." A ɗan rikice Laila ta ɗebo rauni za ta yi magana, Fatima ta tare ta cikin tsawa. "Wallahi ba zan ji komai daga gare ki ba Laila, in kuma kin matsa sai na ji, zan iya yi miki rashin kirkin da zai sa kila ki canja min suna. Ki je kawai, na yadda kin yi nasara a kaina tunda kin haɗa ni da iyayena waɗanda ban taɓa karɓar ko da hara daga gare su ba sai ta dalilin aminci da ke. Suka yi min birki daga burina na sake zama da Alhaji kuma na burku. Sannan aurenki zai yi wa Hajiya Sa'a kyau ko da bai yi wa Alhaji ba, kuma ni ma ko da bai min ba. Dai ban taɓa saka rai zan bambanta daga jerin ɗiyan mutunci ba. Kaf Alhamdulillahi cikina bai zube ba, wataƙila daga yanzu zan fara rayuwar da kika zaɓa min. Yanzu Laila ta fara yanke ƙauna da cewa Fatima za ta saurare ta, amma duk da haka ta kasa haƙuri ta cire rai. A tausashe ta ce, "Ya kamata ki saurare ni Fatima, baki san abin da ya kawo ni ba, amma kin zauna kina kishi, kuma kishi zai hana ki saurare ni. Banda abinki Fatima, ina ma ni ina ajin Alhaji." Ki Fatima na tuno yadda ta ga Laila da Alhaji a bayan mota, sai ranta ya ƙara mugun ɓaci, hakan ne kuma yasa ta dakatar da ita ta nuna wa Laila ƙofa. Na ce ba zan ji ki ba, in kuma akwai dole cikin jin naki sai in gani. Malama, ki ɓace min daga gani. Laila ta yi sararo tana kallon ta kawai. Akwai alamar haƙurinta ya ƙare don fuskarta ta ɓaci sosai. Ta jima tana kallon Fatima. Fatima na kallon ta kamar ta rufe ta da duka, amma babu hali. Kawai sai ta yi kwafa ta kaɗa kai, ta wuce ta bar Fatima da binta da dogon tsaki. Tun a mota Laila ta kira Alhaji ta waya cikin zafin zuciya. "Alhaji, ina muradin ajiye wannan aikin da ka bani." A ɗan rikici Alhaji ya ce, "Ban gane ba, dan me?" Ta shaƙi numfashi haɗe da takaicin da ya cika maƙogwaranta. Ta ja hanci ta ce, "Dan in tsira daga ɗabi'antuwa da halayyar karnuka. Ya kyautu ka dinga tunawa yadda Fatima ta makanta ka, ba lalle ne ni a ce na makanta haka ba. Magana ta gaskiya, na gama shakar iya abin da zan iya." A ɗan kufula da sarƙewar numfashi ya tare ta. "Ki takaita maganganunki, ba na son dogon surutu dan Allah. Sai ne ma kike ki faɗa min abin da ranki ke so, kar ki jagula min lissafi, kin ji?" Laila ta haɗiye ciwon tsawa da na mayar da ita ba a bakin komai ba da Alhaji ya yi. Ta tattare dukkan abin da za ta iya na jin zai fahimtar da shi ya kuma kawo ƙarshen hannunta cikin lamarinsa da Fatima. Ta ce, "Idan magana ta gaskiya zan faɗa maka ita ce, Fatima ba ta ra'ayinka a yanzu. Na san Fatima farin sani, saboda haka ban taɓa ɗaukar yadda take bijirewa da wasa ba. Na san tana nufin abin da take faɗa har cikin ranta, kuma tsakani da Allah ba zan iya ci gaba da wahalar da kaina ba. Idan kana da abin yi kawai ka yi, ni dai na zara hannuna. Iyakar abin da zan iya ce maka kenan." Alhaji ya sauke wani gauran numfashi wanda ke cike da alhinin tserewar Fatima a bajet ɗin rayuwarsa. Sai dai ƙarfin hali na kwatanta masa cewa Fatima ta shirya yin biyu babu kawai. Abdullahi kuma ya yi alwalar yin baɗi babu rai, matuƙar shi yana numfasawa. Ya jima cikin ɓacin rai ya ce, "Shi kenan, ban taɓa tunanin yankewa Abdullahi ɗanyen hukunci ba, sai dai kamar ya zama dole tunda shi ya zaɓi hakan." A ɗan tsorace Laila ta ce, "Me za ka yi?" Ya hura iska a baki ya fesar, sannan ya ce, "Zan wanke kafa na bar ƙasar nan a yau ko gobe. Ma'aikatan da suka saka ya Abdullahi ma'abota biyayya ne. In na shekara 10 ban dawo ba, za su ci gaba da tsare min shi shekaru 10." Laila ta sauke numfashi kawai ba tare da tatanka ba. Sai da Abdullahi ya samu watanni 2 a tsare, sannan da taimakon Sagiru da irin zazzafan shige da ficen da yake yi, sannan ya samu aka ba su izinin ganawa da Abdullahi. Shi da yayyan Abdullahi biyu, Abdulhadi da Abdulwahab. Abdullahi ya fita kamanninsa matuƙa, duk da cewa babu mahalukin da ke taɓa lafiyar jikinsa da fatarsa, amma yunwa da takura na yara masa irin nasa harshen. Sai ko tsananin fargabar laifin da ake tuhumarsa da shi, wanda har yau bai san shi ba. Tsoronsa Allah, tsoronsa kar a zarge shi cikin manyan yara. To shi ba ɗan kasuwa ba, kuma shi ba dilan ƙwaya ba, wani laifi yayi da za a masa irin wannan kamun na rashin mutunci? Wuya ta sa Abdullahi kallon yayyansa da Sagira kawai yake yi, ya kasa amsa ko sannu ko gaisuwarsu, balle tambayoyin neman ba'asi da suke jero masa wanda shi ma bai san da su ba. "Me kai Abdullahi? Ka yi rigima da wani ne? Kuɗin wani ka ci bashi?" Kalar tambayoyin da yayyan nasa ke fama yi masa kenan, har da ƙwalla a idanuwansu. In ka ɗauke Sagiru da bai tambaye shi komai ba, tunda shi dai tuni ya san daga inda siyasar ta bullo. A ƙarshe har lokacin su ya cika, sai a sannan jarumi Abdullahi ya motsa gwanjinsa don tafiyar da abin da ke zuciyarsa cikin magana da hutawa. "Ya idan Allah a kular min da Fatima, a sanar da ita ban lamunci ta taka ko ƙofar gida ba. Idan lalurar rashin lafiya ta riske ta, a ji da ita, kar a barta ta ji da kanta." Duk suka zuba masa ido da duban mamaki. Yayansa Abdulwahab ya gaji ya ce, "Wace ce haka?" Abdulhadi ya amsa cikin kawar da kai, "Amaryarsa ya yi baka gari." Sannan ya zarce da duban Abdullahi da kyau ya ce, "To su sauran matan naka a bar su su fita barkatai, kuma in larura ta kama su a bar su su ji da kawunan su? Babu ƙuruciya kuwa a cikin maganar nan taka?" Suka ci gaba da kallonsa su duka da alamun jiran amsa, shi kuma kai tsaye ya amsa, "Ta fi su rauni kuma ta fi su hatsari." Duk suka ƙara tsira masa ido, sai dai babu wanda ya nemi ƙarin bayani, duk da kuwa maganar tasa na buƙatar fashin baƙi. Suka yi masa sallama bayan sun cika shi da nasihar tawakkali da mayar da lamari ga Allah tare da ambatansa cikin kowane hali. Bayan sallar ishar ranar, Abdulwahab ya kai ziyara gidan Abdullahi cikin rakiyar babban ɗan wansa Sahabi. Sadiya a tare da shi a falon Abdullahi yana yi musu bayanin da ke akwai game da Abdullahi tare da jawabin kwantar da hankali. Har wani lokaci bai ga Fatima ba. Kasancewar ƙannen Hindata sun zo sun gaishe da shi, ya tambaya wace ce amaryar Abu Turab a ciki, aka ce babu. Don haka yanzu da kansa bayan ya duba agogo ya buƙaci a kira masa ita.
Hindatu ta je ta sanar da ita sannan ta dawo. Can jimawa sai ga ta shigo a nitse, tana sanye da hijabi wanda bai iya ɓoye cikinta ba, wanda a yanzu yake da watanni kusan 7. Sai dai babu abin da ya ragu cikin shan ƙamshi da ƙasaitarta. Ba ƙaramar kaɗuwa Abdulwahab ya yi ba da ganin Fatima, don sai da ya maimaita sunanta a zuci lokacin da Abdullahi ya ce, "A kular min da Fatima," sannan ma ya fara tantamar ita ce matar Abdullahi ko kuwa. Cikin wannan ruɗin ya dinga satar kallonta har ta rusuna ta gaishe shi. Ya amsa cike da alamun mamaki, sannan ya kama sunanta. "Fatima ce?" Ita ma muryarsa ce ta ja hankalinta, ta ɗaga kai sosai ta kalle shi, sai ta tarar da aminin Alhaji. Ya sha zuwa gidanta lokacin da take auren Alhaji. Alhaji ya rakito ta da ƙyar tana zuwa gaishe shi ba tare da fuskarta ta ɓoye masa cewa dole ta zo gaishe shi ba. San ta daɗe da sanin yadda Alhaji ke ji da shi saboda yawan ambaton sunansa da yake yi. Ta amsa ambaton sunanta da ya yi cikin haɗiye mamaki ko sanayyar. Cikin 'yan sakanni ta girgije, ta miƙe sosai ta zauna kan kujera. Amma shi sai ya kasa haɗiye nasa mamakin ya ce, "Ya aka yi haka? Ke ce amaryar ƙanina Abdullahi?" Ta ɗan yi murmushi mai kama da na dole, ta kuma kawar da kai ta bar maganar ta sha ruwa. Mamaki ya ƙara kashe shi. Dan shirinta ya tabbatar masa da cewa amsar kenan. Lamarin ya yi kama da almara. Ya jinjina ya ƙara jinjinawa, ita kuma ta girgije ta ƙi taya shi mamakin har dai ya sauke numfashi ya fara bata bayani. "Mun samu Abdullahi ɗazu, kuma alhamdulillahi mun same shi da ƙoshin lafiya. Illa iyaka abin da ba a rasa ba. Sai dai shi ma ba mu samu jin ta bakinsa ba, na ko yana da masaniya akan kamun da aka yi masa. Sai dai ba za mu kosa da yi wa Allah godiya ba, komai ma zai zo cikin sauƙi tunda dai an san inda yake." Fatima ta yi ajiyar zuciya kawai tana ƙurawa faratan yatsunta ido, har yanzu bata tanka ba, kuma babu alamu na za ta tanka din. Yaya Abdulwahab bai damu ba, dan ba tun yau ba ya san halinta na shariya. Sai ya kuma ce mata, "Ya bayar da sallahu a ce miki duk wata buƙata ta fita idan ta taso to ki tambayi ɗaya daga cikinmu, kuma lallai ki yi haƙuri da fitar dan baya son ki fita. Shi dai bai gaya mana dalilinsa ba." Ko motsi ba ta yi ba bari alamun za ta tanka. Sai dai ta cika tab da mamaki, wato duk da halin kuncin da Abdullahi ya shiga ba zai fasa motsa kwanjinsa a kanta ba, ko da kuwa motsawar kawai zai tsira da ita ba tare da wani tasiri ba. Abdulwahab da ya gaji da jiran cewarta yana kuma so ya ji ta bakinta, sai ya kuma takalo ta ya ce mata, "Sannan ya ce a yi miki sannu da jiki." Ta kokarta da kyar da tarin kwalla a idanta ta ce, "Na gode." Ta ci gaba da sharar kwallar wadda ta taru sakamakon tuna maraicinta da ta yi ta kowane ɓangare, kamar jin jiki tare da rashin mai tattali da tausasan kalamai, sannan ga jin jiki na rashin mataimaki a ayyukan gida wanda take fama har da na Allah ya tsine, kuma a daidai lokacin da tafi buƙatar mai kiyarin ɗin da kuma taimaka mata da aikin. Ta dinga share kwallarta tana kuma sharewa, abin da kuma ya ƙara ɗaura kan Abdulwahab kenan, ya shiga sassanyen nazarin da yake yi a kanta. Da ya kasa canka kawai sai ya cika su da kuɗi masu kauri ya yi sallama da su ya fita. Da tsananin mamakin yadda aka yi Abdullahi ya samu nasarar auren wannan 'yar darin ta Alhaji, wadda kuma Alhaji ya ɗauki dukkan so da fatan duniyar nan ya ɗora mata, har bayan Allah ya ƙaddari rabuwarsu. A lokacin da ya halarci aikin haji daga Sudan inda yake karatu, a kullum sai Alhaji ya yi masa waya yana roƙon cewa ya yi masa addu'a Allah ya dawo masa da Fatima. Sai dai gaskiyar magana ya yi matuƙar murnar aurenta da ƙaninsa Abdullahi, dan tuni ya tsufa da sanin taranga humar Abdullahi a ƙwarewa da iya gudanar da mulki, wadda yake yi da ƙarfin zuciya da na ƙwanjinsa. Waɗannan ne kuma za su ba shi damar iya shugabantar ƙasaitacciyar mace kamar Fatima. Wannan gabar ce kuma ta ankarar da shi tantamar anya babu sa hannun Alhaji cikin sakayewar da aka yi wa Abdullahi. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karatun littafin Zuciya da Ƙwanji kashi na 32, sai kuma idan mun haɗu a na gaba, wato kashi na 33 idan Allah ya yarda.